Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An yi rasuwa a wannan unguwa mai albarka, ɗaya daga cikin maƙotan wannan masallaci akwai Alhaji Jamilu Adam, ɗansa mai suna Ukasha, yaro ne matashi. Allah ya masa rasuwa bayan haɗari da ya yi. Yau aka yi masa sallah da safe a wannan layin na masallaci. Da haka muna yi wa Alhaji Jamilu addu'a da ta'aziyya na ɗansa Ukasha, Allah ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗayan mu. Wannan ya ce Allah ya kai ka gida lafiya, don Allah a min addu'a, hannuna ne yake ciwo, Allah ya yaye min wannan ciwo. To Allah ya yaye maka, Allah ya warkar da kai. Dukan mu wanda bai da lafiya ko yake da wata larura ko wata matsala, fatan mu Allah Ubangiji ya yi masa arzikin lafiya. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Don Allah malam a ɗan ba mu shawarwari ga mutum wanda yake daga shekara 12 zuwa 17, me ya kamata mu fi mai da hankali a kan shi mu masu wannan shekaru? Ya ba da 200 sadaka wa masallaci, Allah saka da alkhairi. Wannan tambaya ce mai kyau. Duk yaron da yake wannan shekaru ba abin da aka mai da hankali akan ilimi, bayan imani da Allah, ibada, sai kuma ilimi. Ka mai da hankali akan karatu kawai, karatun guda biyu, na addini da na zamani. Duk alherin duniya gaba ɗaya ai yana ciki, yana cikin waɗannan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ce take ciki insha Allah. So in ka riƙe wannan ka samu rabauta. Duk yaron da ya karatu bai zai tozarta ba. Duk yaron da kuma bai yi ilimi ba to zai ga wulaƙanci a rayuwarsa, Allah kiyaye. Wannan ya ce a yi wa mahaifiyata addu'a, Allah ya mata rasuwa yau kwananta 12 a cikin kabari. Allah ya gafarta mata. Ya ba da sadakar 1000, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya tare da nisan kwana mai albarka. Ina neman addu'a kan jarabawa da na rubuta ta neman aiki. Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara, Allah ya ba da dacewa. Wannan ya ce Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Muna bara addu'a daga gare ka, muna son fara kasuwanci. Allah ya sa mu fara sa'a. Ubangiji Allah ya baku nasara, ya baku tawfiki, ya baku dacewa. Duk musulmi ya zo yin abu ya roki Allah don wataƙila Allah ya sa masa albarka ciki. Malam, da Allah muna roƙon ka taimaka mana da addu'a da kuma ma'abota wannan masallaci. Allah ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya, sannan Allah ya haɗa mu a jannar firdausi. Don Allah malam, saka gawa a akwati ya zo a sunna? Domin wasu daga cikin ƙasashen musulmi na ga suna saka ta a cikin akwati sai su kai ta makabarta. Shi fa akwati malam ba wani abu ba ne, da akwati da makara da ɗaya ne. Ya ba da 100 sadaka. Akwati kawai wurin ajiyar gawan ne, da a sa ta akwati, da a sa ta a makara, da a sa ta a kwali ko a bandir ko ma abe, duk ɗaya ne. Kawai mu abin da muka sani kawai muna ganin kafirai ne suke sa gawa a akwati, amma a sauran ƙasashen musulmi suna sa gawa a akwati da yawa. Akwai yanzu ƙasashen da ma in ka mutu ma dole, yanzu kamar ka je Misra, ka je asibiti ka mutu, sai an ɗauki hayar akwati. Gwamnati bata bari a ɗauki gawa haka ba a fili a sa ta a mota, sai an sa ta akwati a kai ta makabarta. So akwati kawai kwantina ne, wurin saka abu ne a ajiye shi, bai da wani alaƙa da wai a sunna ne ba sunna ba ne, kawai maɗauka ne kawai. Da haka ya halatta a saka gawa a cikin akwati a kai ta, amma an kai ta sai a cire ta akwatin, sai a sa ta a ƙasa, shine sunna. An gane? Sai a cire ta akwatin sai a sa ta a cikin ƙasa inda ake saka kowa. Assalamu alaikum. Dan Allah malam, bayan sallah za a yi biki na, dan girman Allah malam ina so ka yi min lecture. To Dan ina ƙaunar ka saboda Allah. To Allah kai mu. Ya ce ga 200 fi sabilillahi masallaci. To Allah kai mu, Allah sa muna da rai da lafiya. Ai bayan sallar zuwan shine wahala. Wannan ya ba da 1000, ya ce yana son a taimaka masa da addu'a, yana da jarrabawa da zai yi ranar Alhamis. Ya ce kuma ya halatta mutum ya yi sallah, mace ce ta ce ya halatta mutum ya sallah ba riga in ta saka dogon hijab kawai saboda yanayin zafi da ake ciki, ba laifi. Shi ita ma hijabin ai malullubi ne, ba laifi, za a iya sallah a ciki inda ya riga rufe jiki. Wannan ya ba da sadakar 2000 wa masallaci, a saka mai da alkhairi. Bayan addu'a ya ce ina barin addu'ar ka da ta ɗaliban wannan makaranta mai albarka akan ‘ya'yana mata guda uku akan Allah ya kawo musu miji na gari. To Allah ya aurar da su, Allah ya aurar da su, Allah baka wanda zai aure su na ƙwarai. Ya ce a roƙon musu miji na ƙwarai mai addini. Ya ce akwai kuma wani yaronsa, shi kuma baya son yin sallan asuba akan lokaci. Shi kuma matsalar yaron baya tashi asuba. Ai mai addu'a dan sai rinka tashi asuba. Ya ce haka yake zama ya ta bacci yana ci, baya sallah sai rana ta fito. Ya ce kuma akwai jikansa ya tafi kudu neman arziki, har yanzu ba labarinsa, kuma an yi an yi ya dawo ya ƙi dawowa. To duka dai Allah ya biya maka buƙatarka, kai kan ka haɗa abubuwa da yawa na damuwa, sai dai Allah ya warware. Wannan ya ce don Allah a taimaka da addu'a. Sannan ya ce kuma akwai wata addu'a da ake yi lokacin da ake raka gawa. A'a, wannan zikirin da suke yi idan ana kai gawa, la ilaha illallah, la ilaha, da ba ku san la ilaha illallah ba sai da dan uwan ku ya mutu za ku raka shi. Ba addini ba ne, bid'a ne. La ilaha illallah ka yi ta a cikin zuciyar. Wani faɗan ƙwaya ne ma, ai kansa ma askin banza ne. La ilaha illallah, la ilaha, suna raka gawa suna cin suna wannan zikirin. La ilaha illallah tana da muhimmanci, tana da amfani, amma a bigiran inda shari'a ta ce a yi ta. Da haka wannan zikirai da ake na ɗaga sauti in za a kai gawa bid'a ne, bai halatta ba. Yawwa, a raka ta in an je a mata addu'a da shari'a ta ce a yi mata. Kun gane wannan? To nan za mu dakata insha Allah saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.